Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Amaryar nan da ake zarginta da kashe angonta kwanaki 7 da ɗaura aure ta gurfana a gaban babban kotun jiha, har ma mai shari'a ta bata gurbin zama a gidan gyaran hali. Su ma wasu mutane da ke ƙauyen Yadai sun maka dagacinsu da shugaban ƙaramar hukumar su a gaban kotu bisa zargin ƙwace musu gonaki. A ci gaba da nemo mafita da kuma bincike da rahotanni da muke kawo muku akan abubuwan da ke haifar da haɗura da kuma neman mafita, a yau ma mun zanta da wani gangaren inda ya bayyana abubuwan da ke haifar da haɗura da kuma mafita. A 'yan kwanakin nan ne dai muka jiyo lauyan nan ɗan gwagwarmaya Barista Abba Hikima Fagge ya sake maka hukumar Road Safety a kotu bayan da suka ci gaba da tsayar da motoci a kan hanya. Sai gashi yau ma an kama wasu dumu-dumu da wannan hali. Za ku ji ra'ayoyin mutane a kai. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai kasance ci gaba ne akan wanda muka fara a ranar Litinin da muka soma akan hukumar kiyaye afkuwar haɗura wato Road Safety. A ci gaba da nemo mafita da kuma bincike da rahotanni da muke kawo muku akan abubuwan da ke haifar da haɗura da kuma neman mafita, a yau ma mun yi kicibis da tsohon ma'aikacin hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Road Safety ACM Kabiru Yusuf na Dabo, wanda kafin ritayar shi shine ya riƙe mataimakin kwamanda a Kano da kuma kwamanda a Kaduna, wanda ƙwarewar shi ya sa muka ji daga gare shi waɗanne abubuwa ne suke janyo irin waɗannan haɗuran da ake ta yi a kan titina, inda ya ce laifin na wurin matuƙa motoci ta hanyar aron hannu da kuma yadda manyan motoci ke bin titina babu ƙa'ida, duk da gwamnati ma na da nata laifin.
Hatsarurruka na aron hannu da ake yi a cikin gari da manyan hanyoyinmu da kuma hatsarurruka da ake samu da tankokin mota da suke ɗauko fetur, wannan su ne munanan hatsarurruka a shekaru biyun nan da suke tayarwa da mutane hankali. Saboda haka in muka yi nutsu muka duba muka ga dalilan da yake jawo wannan abu, zan tabbatar miki cewa kashi 50 ya ta'allaka a kan su mutanen da suke tuƙa motar. To gwamnati tana da laifi na kaso wajen 20. Abin da ya sa hatsarurruka suke ci gaba da faruwa kuma za su ci gaba da faruwa domin waɗanda ya kamata su tashi su nuna jan ido a kan abun, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru.
ACM Kabiru Yusuf na Dabo ya kuma ƙara da bayyana mana wasu mafita.
'Yan ma'aikata da suke aiki a hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ba su da ƙarfi da za su iya hana hatsari gaba ɗaya a wannan ƙasa. Domin na ɗaya, in kika dubi yawansu, yawansu bai taka kara ya karya ba, ababen aikinsu bai taka kara ya karya ba. Amma in za a haɗa ƙarfi da ƙarfi, misali a ce Road Safety, Police, Civil Defense, Karota su samu suke da BIO, a samu a zauna a fahimci juna, a cire wani son rai ko ni ne wane, ni ne wane, ni nake da kaza, a'a, a tsaya a fuskanci jama'a, ku tsaya ku ga shin me za a yi a yi maganin wannan abu.
Sai dai su ma fa jami'an hukumar an yi zargin su ma suna da nasu kuskuren. Idan za ku tuna, mun kawo muku labarin ɗan gwagwarmayan nan kuma lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Barista Abba Hikima Fagge, wanda ya maka hukumar kula da haɗura Road Safety a kotu bayan da ya ce bai kamata jami'an Road Safety ma suna tsayar da motoci a kan titi ba. Kamar yadda farar hula ba shi da damar tsayar da kai mai mota ya tambayi takarda, haka su ma ba su da wannan damar. Inda ya ce yau kimanin shekaru 2 kenan da babbar kotun jiha ta hana jami'an Road Safety tsayar da motoci tambayar takardu. Sai dai ko a safiyar wannan rana fa wakilinmu ya hango wasu jami'an Road Safety a kan titina suna tsayar da motoci duk kuwa da wancan dokar, wanda har muka wallafa wannan bidiyo a shafinmu na sada zumunta, wanda ya sa jama'a da dama suka yi aman abin da ke damunsu game da waɗannan jami'an. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da wakilinmu Abdulrahman Ado Baba ya duba mana bayan wallafa wannan bidiyo, inda jama'a suka bayyana ra'ayoyinsu akan rashin jin daɗin wannan abubuwa da ke faruwa.
To za mu fara da ra'ayin Muhammad Ciromawa wanda yake cewa ya kamata duk masu abin hawa su nemi kwafin shari'ar suke yawo da shi a matsayin hujja.
Yayin da ɗan Bashir Maɗatai ke cewa, to yau ni a cikin Rumfa Kwaleji na gansu suna kama mutane. Shi kuwa Abbas Bala cewa yayi matsalar cin hanci da rashawa kenan, ƙirƙiri an raina hukuncin kotu a Najeriya saboda sun bari kimar su ta zube. A ra'ayin Yahaya Kamil ɗan kwangila kuwa cewa yayi ya kamata a wayar da kan jama'a a bambance mana titunan gwamnatin jiha da na tarayya a garin Kano, hakan ne kawai zai ƙara taimakawa mutane. Shi kuwa Yahaya Umar ɗan Halak Tudun Wada cewa yayi ai matsalar kenan, an raina kotu a Najeriya ne kawai ake haka, ƙiri-ƙiri kotu za ta yi hukunci amma ƙibin umarninta. Tambaya ita ce, menene yasa? Bari mu karkare da ra'ayin Bello Basi wanda ke cewa laifin mutane ne da ba sa iya tsayawa su kare mutuncinsu. Rannan wani sakarai ya tare ni, kalma ɗaya tak na gaya masa, ya cika wandonsa da iska, maybe ba shi da baki.
To da fatan dai za a yi duk mai yiwuwa wajen ganin an samu daidaito, kowa ya aikin shi yadda ya kamata. A nan kuma wani bawan Allah ne mai suna Alhaji Nasiru Bara Musa da ke zaune a Yankaba Haɗeja Road, inda yake neman ɗaukin mahukunta bisa yadda ya ce hukumar tsara birane ta KNUPDA ta sanya masa alluna a gonarsa da ke Gezawa, gundumar Aujarawa. Tun da fari dai wannan bawan Allah ya zargi dagacin garin da shiga harkar gonarsa ta hanyar sayarwa da wani mutum wani ɓangare na gonar. Bayan ya yi ƙorafi kuma aka gayyaci wannan mutumi zuwa kotu, amma ya gagara zuwa. A ƙarshe kuma sai sammaci ya gani tare da ganin allunan hukumar tsara birane, don haka yake kira ga gwamnan jihar Kano da ya duba lamarin.
Na kasance ina da gona a Geza Local Government, gundumar Aujarawa, wanda dagacin ya je yanki wani ɓangare daga cikin gona ta ya siyarwa wani. Sama da wata guda yanzu tun kafin sallah muke kes a CID. Mun yi learning complaint din, an yi an yi an yi ya zo shi ya tabbatar da gonan nan ba tasa bace, yaƙi, sai dai ya riƙa turo lauyansa. Sai na wayi gari kuma jiya ya je ya sa KNUPDA sun kafe min allo a tsakiyar gonar, ba ma ainihin inda ake ma maganar ba. To shine na zo ni ina neman mahukunta su shigo cikin al'amarin nan, musamman mai girma gwamna ya bincika ya ji.
Hakan ne ya sa muka tuntuɓi wannan dagaci da ake zargi da wannan abu, amma bai ɗaga wayar mu ba bayan da muka kira shi har sau biyu. Amma za mu ci gaba da tuntuɓa, idan ya ansa za ku ji daga gare shi. Kan wannan batun ne filin Inda Ranka ya taɓa alli da jami'ar hulɗa da jama'a ta KNUPDA Bahijja Malam Kabara, wacce ta ce za su bincika, idan sun gama bincike kuma za ta sanar da mu da halin da ake ciki. To wannan kenan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai labarin amaryan nan da ake zarginta da kashe angonta kwanaki 7 da ɗaura aurensu, inda a yau ta gurfana a gaban babbar kotun jiha, har ma mai shari'a ta bata gurbin zama a gidan gyaran hali. Babbar kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo ta gurfanar da amarya Saudat Jibril Farawa ɗauke da bayanin tuhumar da ake mata, wato kisan kai. Jami'in kotun Auwal Garba ya fassara mata kuma ta bayyana wa kotun cewar bata aikata ba. Nan take mai gabatar da ƙara Barista Lami da Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaida, wato ɗan sandan da ya yi binciken laifin, wato Inspector Egyptil, kuma ya yi bayani dalla-dalla. Haka kuma lauyan da ke tsaya mata ya yi masa tambayoyi, kotun kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 15 ga watan nan domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zarginta da kashe angonta wato Salisu Idris, wanda aka ɗaura masa aure sati guda, inda ta yi amfani da wani abin sha domin hallaka angon nata. Daga bisani ake zargin ta yi amfani da wuƙa ta caccaka masa a sassan jikinsa, wanda hakan ya yi sanadin rasuwarsa. Wannan aika-aika dai ya faru a unguwar Farawa. Daman dai Hausawa na cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Nan da nan kuwa jami'in gidan gyaran hali wato Mahmud Datti ya hankaɗa ƙeyata zuwa gadirin ɗin alƙali. Wakilinmu kuma Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Lami da Abba Soron Ɗinki, inda ya yi ƙarin bayani.
Ai ba haƙƙin iyayen shi mai masu bin haƙƙi ba ne. Ai kisan kai haƙƙi ne na gwamnati, kuma yanzu yanda ake wannan kashe-kashen na hauka na shirme, sai a zo a ce an yafe mata, ai ba zai yiwu ba. Muna jajanta da kisan kai, kuma in Allah ya so yadda za mu gabatar da duk shaidunmu kamar yadda kuka ga mun gabatar da guda ɗaya, saura guda biyu. Za mu jira kuma mai kotu za ta yi.
To ai dama duk wanda ya haɗi taɓarya ai ya san dole ya kwana a tsaye. Allah ya rufa mana asiri. Duka dai akan batun kotun, inda nan ma babbar kotun jihar Kano mai lamba 18 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu ta sanya ranar 7 ga watan 10 na wannan shekarar Domin ci gaba da shari'ar nan da wasu mutane masu gonaki a garin Yadai da ke karamar hukumar Gabasawa suka shigar gabar kotu, inda suka yi karar dagacin yankin da shugaban karamar hukumar Gabasawa. A zaman kotun, lauyan wanda aka yi kara ya yi suka a gaban kotu, inda ya ce kotu ba ta da hurumin sauraron karar kasancewar masu kara ba su shigar da karar a bisa doka ba. Lauyan masu kara ya shaida wa kotu cewar shi sabo ne a cikin wannan shari'a, yana roƙo a bashi wata rana domin ci gaban shari'ar. Kotun ta ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 7 ga watan 10 na wannan shekara ta 2025 domin ci gaban shari'ar. Bayan fitowa daga kotun ne kuma masu ƙara suka bayyana wakilin Aminu Abdu Baka Noma halin da suke ciki kan gonakinsu.
Ƙarar da muka yi saboda hidigacin ya dai a hawan shekara 2 gaba ɗaya ya ƙwace wa talakoki gonakinsu wanda muke amfani da su muke ci da iyalanmu da tsofaffinmu. Saboda haka kuma Allah ya taimake mu muka samu hanya muka aka yi ƙarar shi kotu domin a bi muna haƙƙinmu akan wannan gonaki. Kotu ta bi muna wannan haƙƙi.
Mun je muna magana a kai, sai a kawo hukuma a ce ta kama mu. Mu kuma ka garzayo ga hukuma, muka zo mu gaya wa gwamnati da kotu ta taimaka mana a ƙasar Yadai a ƙwato mana 'yancinmu.
Lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Haruna Sale Zakariya, ya bayyana dalilinsa na rashin hurumin kotun.
Daga ne domin a ji a yi sauraron roƙon da muka shiga gaban kotu na tuka ga hurumin kotun sakamakon karan tsaye da suka yi wajen shigar da ƙarar, ba su shigar da ƙarar daidai ba, kuma sannan shi wanda ya shigar da ƙarar yana ikirarin cewa ya samu wakilcin al'ummar da suke gurin, kuma babu wani shaida ta wannan wakilci. Don haka mun zo a shirye don mu ji sauraron wannan roƙo da muka shigar, sai kuma sabon lauya ya shigo, suka yi wannan roƙo cewa ba za su iya ci gaba da shari'a ba tun da shi lauyan bai san komai akai ba. Ya roƙi a ɗaga mu, shi sa ban mai suka ba.
Tun da fari dai mutanen sun yi ƙara ne suna neman ɗaukin kotu kan zargin dagacinsu na garin Yadai da shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa kan zargin ƙwace musu gonakinsu suna siyarwa wasu mutane na daban. To wannan kenan, Allah ya kawo daidaito. Nan kuma wasu wakilcin ɗalibai ne daga Jami'ar Northwest University suka shigo filin Inda Ranka da ƙoƙon bararsu, inda suke neman ɗaukin shugaban ƙaramar hukumar birni da ɗan majalisar jiha da ciyaman a kan su taimaka su tallafa musu wajen biyan kuɗin makaranta, inda suka ce sun yi ƙoƙarin rubuta takarda domin ya je gare su a tallafa musu a harkar iliminsu, amma shiru, ba su san inda gizo ke sakar ba. Shi yasa suka zo da kansu, suna fatan idan suka mika kokensu ta nan za a share musu hawayensu kamar yadda aka yi wa sauran ɗaliban wasu ƙananan hukumomin.
Gaskiya abin da muke fama da shi shine maganar biyan kuɗin makaranta. At least lokaci yana ƙurewa saboda yanzu hankalin ɗalibai ya rabu gida biyu. Ana gab da a fara yin exams. Mutum hankalin shi ya rabu biyu, bai biya kuɗin makaranta ba kuma ga exams.
Yau idan kai kana da kuɗin da zaka biya, wani ɗan uwanka baya da shi. Sannan ga ƙannenmu suna shigowa makaranta wanda iyayensu ba su da halin da za su biya musu kuɗin makaranta. Magana ake ta 50 something thousand. Ina za ka samu kuɗi? Mu dai muna neman mahukuntanmu da su taimaka akan wannan issues ɗin.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma su tallafa musu. Kafin mi sallama kuma, iyalan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabiu ƙarƙashin jagorancin Khalifa Muhammad Nafi'u suna sanarwa al'ummar jihar Kano da Najeriya taron saukan Alkur'ani wanda aka saba gabatarwa duk shekara don yi wa jihar Kano da ƙasa baki ɗaya addu'ar zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Za a yi sauka ta 3,313 a ranar Asabar 12 ga watan nan da muke ciki, tun daga ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Za a yi addu'ar katma a masallacin Sheikh Muhammad Rabi'u da ke Goron Dutse. Allah ya karɓa mana. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Hafsat Muhammad da ke neman kuɗi za a yi mata aiki a asibitin Dala Orthopedic. Tana neman kuɗi naira 2,330,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗin magani naira 8,550. Sai kuma na wani bawan Allah da ke neman kuɗin magani shi ma naira 66,800. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.